Ba. Musamman addinin Musulunci, addini ne da yake son zaman lafiya, addini ne da yake son girmama juna. Mun sani a yanda al'amari yake, a duk lokacin da wani ya tashi ya fara magana akan wani malami, idan wannan malamin na fannin wanda ba na wahabiya ba ne, za ga 'yan wahabiya sun cika duniya da bayanin cewa hakikatan gaskiya aka faɗa, ai ɗan bid'a ne, ai mushriki ne, ai kafiri ne. Wannan yasa zaka ga an zagi kowane irin malami, ko da ya shekara 2000 ne a ƙasa za su iya zagin sa, balle a ce wanda ya shekara 1000, balle a ce wanda ya shekara 500, 200. Amma malamin da ya rasu yau ya mutu a cikin tafiyar wahabiya, to za a ɗauki kadasa a bashi. Ba za ka gane malami ya mutu ba, ba za ka gane ba a zagin malami ba, sai idan wannan malamin ba salafi ne ko ba wahabi. Wannan kuma ba adalci ba ne ba. A ka'idar musulunci, idan kana so ka kiyaye alfarman naka, to ka kiyaye alfarman na wani. Kuma wannan ma shine al'adar rayuwa, babu ta inda za a yi a lokacin da ku kuke sukan mamatan wasu wanda jagorori ne, duniya ta shaida da iliminsu, ku kuma kuna tunanin naku mamatan da su tsira. Wannan to idan har an fahimta, jan hankali ne ga matasan salafawa, jan hankali ne da duk wanda yake da aƙidar cewa zai zagi malaman mutane, sannan in ya zage su kuma shi ya sha. Abu na biyu a cikin wannan saƙon shine, shi wannan malami, Malam Dr. Sani Rijiyar Lemu, ya yi ƙoƙari ta yadda ya nuna wa al'umma cewa zai bayyana jahilcin al'imam al-Busiri. Duk da kamar yadda kuka ga mun sanar, wannan zama ne na farko, muna da zama na biyu, muna da zama na uku. Amma zaman mu na biyu ba lallai ya zama akan wannan topic ɗin ba ne, domin yadda ya irin makamanciyar wannan ya yi a makamanciyar sahan al-Qutb al-Maktum Maulana Ashaq Ahmad Tijani radiyallahu anhu, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yanda ya masa ya rafe da wasu lafuzan da babu su, ya masa kirkire da abubuwan da bai yi da'awa wa kansa ba. To wa'innan suna daga cikin abubuwan da na ga cewa wajibi ne a matsayinmu na wa'inda ɗaliban ilimi ne mu leka abin da ya faɗa domin mu yi bayani wa al'umma, sannan mu mai sako a matsayin jan hankali, kuma bai fi ƙarfin a gaya masa gaskiya ba, gaskiya tana sama da kowane ne. To kafin mu je gaba, yau zaman mu za mu tattauna ne game da batun da ya yi game da al-Imam al-Busiri radiyallahu ta'ala anhu. Amma kafin nan za mu saka muryarsa akan al-Imam al-Busiri, sannan mu ji irin abin da ya faɗa, sannan mu kuma ga meye mu ma za mu mayar a matsayin amsa. Na'am.
Zai rubuta musu rahamarsa. Mai Alburda, cikin Alburda yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasab al-isyan fi al-qasam. Shi mawaki ne ka adamu, mawaki ne ba malami ba ne. Mai Alburda kamar da na sha faɗa ba malami ba ne. Shi mawaki ne haka yana zuwa yayi kwaram nan ya roƙi mutane nan yayi bara nan da sauransu. To amma kuma kamar yadda aka sani, duk wani musulmi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma zai so ya ba da wata gudunmawarsa shi ma a ta ɓangaren da yake ganin ya ɗan ƙware a nan. Ya ba da wata gudunmawa ta soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yasa ya rubuta Alburda ɗin. An gane? Ba wai an ce laifi yayi ba da ya rubuta. Shi abin da zai iya yi kenan. Yadda mai ilimi zai ba da iliminsa, mai dukiya zai ba da dukiyarsa, mai ƙarfi zai ba da ƙarfinsa ya taimaki addinin Allah da shi. To shi kuma mawaƙi ne, saboda haka da wannan waƙen shi kuma zai ba da tashi gudunmuwar. To amma kuma wani abin in ba ilimi sai ga mutum ya kafarsa ta zame. Shi yana ganin ya yi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka.
A'udhu billahi.
To kada wanda
Wato abin dariya, kafin mu shiga cikin wannan maudu'in, yana da kyau kamar yadda na faɗa cewa muna so mu tattauna wannan maudu'in ne a ilmance, ba tare da cewa hayaniya ba ko kuma son zuciya. Yanda shi yanzu kowa ya ji ya ce al-Imam al-Busiri ba malami ba ne, ma'ana jahili ne. Wannan shine abin da za a fahimta a cikin jawabinsa. Sannan kuma yana yin yabon ne ba ilimi. Wannan shi ma jawabi ne zan fahimta a cikin maganarsa. Amma mu ba za mu yi irin abin da shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yayi ba.
Babban abun da mu za mu yi, za mu yi magana ne da dalili, za mu yi magana ne da hujja. Da yawa 'yan uwa ba su san me yasa shi daktan nan yake iya ƙoƙarin ya ga ya kai farmaki wa al-Imam al-Busiri ba. Dalilan suna nan da yawa, amma muna son ya zama bahasinmu ya zama a taƙaice ne, amma idan an buɗa shi za mu fito da ainihin abubuwan da yake ɗaukowa daga wajen wayin da yake ɗaukowa da dalilan da yake ɗaukowa. Amma dalili na farko shine al-Imam al-Busiri radiyallahu anhu yana daga cikin shaksiya mafi girma a cikin al'umman musulunci wanda ya tsayi da kalmar yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kusan shekara 700, wanda a yau duk wanda zai yabi manzon Allah sai ya yi i'tirafi da mukamin al-Imam al-Busiri, wanda wannan bayani ne shi kaɗansa in mun ce za mu yi magana akai za mu ɗauko littattafai da dama da za mu tabbatar. Idan ka ɗauki littafin al-Imam al-Busiri ƙwara ɗaya wanda ake cewa al-Burda, wanda littafi ne da komin jahilcinka ka san abin da ke cikin wannan littafin, kuma hatta wa'inda ba musulmai ba suna yi wa Annabi salati ta sigar yaban da al-Imam al-Busiri ya yi masa saboda irin daɗinta da yaɗuwanta a duniya. Wannan littafi na al-Burda, su kansu maƙiya Annabi sun tabbatar da cewa a duniyan musulunci babu littafin da ya samu ihtimami hatta sahihul Bukhari hatta sahihu Muslim kamar al-Burda. Domin al-Burda yana da sharhi wanda malamai tun suna ƙirga adadin sharhin ta har ma ya zamto an bar abin, kusan ka iya ce kowane malami masoyin manzo Allah ya yi sharhin al-Burda, in ma ya yi shi shafawiyan, in ma ya yi shi kuma abin da yake a rubuce, ko ya yi da bakinsa ko ya a rubuce. Amma ba kowane malami ba ne zaka samu ya yi sharhin Bukhari ko Muslim, ko kuma kaga ya rubuta a ya fassara ta da Hausa ko da wani yare nasa. Amma duk malamin musulunci da ka sani masoyin manzon Allah ya fassara alburda ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kuma ya mata sharhi da gwargwadon abin da yake da fahimta a kayansa. Wannan yana daga cikin abu na farko da ya sa makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi iya ƙoƙari suka taru wajen su ga sun baje alburda daga root nata. To amma shi Dr. Sani ya ɗauko wannan maganin ne daga bahasin wani wanda ban san na ambaci sunan shi, saboda akwai abubuwa da dama wanda idan ka zo yi ba za ka hargo wa mutane ga iya wajen da aka je aka taho ba, saboda sai in wani ya zo ya hau kai yana tunanin ya samu abinci, to a nan ne sai mu zo mu zargo shi da wanda ya yi wannan rubutun. Amma wannan rubutun da aka yi akan alburda, wani ne wanda shi kaɗai ne zan iya ce muku wanda ya soki al-Imam al-Busiri, wani ne wanda ya sha ƙiyayyar manzon Allah da gubanta. Yanda al-Imam al-Busiri ya bi manzon Allah sallama haka zai ɗauko baitin ya ƙaryata yaban kirari da aka yi wa manzon Allah ya rushe ta. Yana daga cikin wajajen da al-Imam al-Busiri ya bi manzon Allah da irin cikan ilimin manzon Allah ya ƙaryata su. Wannan fassaran kobo da kobo shine abin da shi wannan daktan ya je ɗauko shi. Na faɗi wani magana ina ƙara maimaitawa. Idan dai al-Imam al-Busiri na da laifi a wajen wanda suke sukansa da shugabansu a cikinmu shine Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, to ba shi da wani laifi sai yaban manzon Allah. Domin al-Imam al-Busiri bai taɓa zagin wani malamin musulunci ba. Al-Imam al-Busiri bai taɓa zagin sahabin Annabi Muhammad ba, balle ya zagi wani Ahlul Baiti, balle ya soki nasabar manzon Allah ko darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ga nan Yazidu, wanda Yazidun nan duk duniya ta shaida ta'addancin da yawa musulunci, ya yi illa wa ahalin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya bar miki wa duk masoyin manzon Allah har ila yawmil qiyamati, amma kullun yaban Yazidu ake yi. Idan ka ce mene ya ce mu muna son Yazidu, har ma in an zage zai ce sahabi aka zaga, wanda yana daga cikin jahilcin da ke tabbata wa mutane cewa mutum jahili ne ka jace maka Yazidu sahabi ne, wanda bayan barin manzon Allah da sama da shekara 10 duniya, manzon Allah bar duniya sama da shekara 10 tukun aka haifi Yazidu, amma sun yi ilhaƙin shi cikin sahabbai don su samu mutane tsoron zagin Yazidu akan barnan da ya ahalin gidan Annabi. Me yasa mu Ahlus sunna wal jama'a muna da itikadin sahabban Annabi Allah ya rahama musu, to shi ma Yazidu an yi sauri an shigar da shi cikin sahabbai. Jahilai sun zaci ma Yazidu sahabi ne, har ma gasan saka sunansa suke yi, gasan yabansa suke yi, saboda me yasa ya cutar da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma al-Imam al-Busiri, wanda wannan maganan da shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yayi, wallahi daga rana mai kamar ta yau in za a masa bashi rayuwa irin rayuwar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu, bai isa ya kawo malamin musulunci mu'tabari ɗaya Da ya soki ilimin al-Imam al-Busiri, ya ce al-Imam al-Busiri jahili ne, ko ya ce al-Imam al-Busiri ba malami ba ne, ko kuma ya ɗauko wannan baitin da ya karanto ya ce shi ya yi jahilci. In kuma abin da zai baku mamaki kafin mu shiga da karatu, da na so na tattaro abubuwa da dama wanda ya shafi dakta shi a kusakuran da yake so ya kama al-Imam al-Busiri, yadda so ya nuna wa duniya cewa al-Imam al-Busiri jahili ne, har yana dariya yana nuna kaman yayi adalci, yana tinkaho, yana nuna isa. To na so da na ɗauko wasu abubuwan da yayi na kusakurai ni na nuna wa duniya. To amma Allah ya sani ba a gine mu akan bin aibabbin mutane ba. Abin da aka gine mu akai shine idan mutum yayi aibi ka rufe masa, domin wanda ya saba ƙoƙarin bibiyan aibabbin mutane Allah yana bayyana aibinsa. Amma karaman al-Imam al-Busiri bata bar shi wannan bawan Allah ya sha a nan wajen ba, domin a iya wannan baitin za ku ji irin abin da za a fitar na tumbuɗin ilimi wanda zai nuna tsagwarar rashin shi fahimtarsa. Kalmar da yake so ya jefi al-Imam al-Busiri, duk wanda ya saurara in yana da dan wani haske a ilimi zai gane wane ne wannan. Na farko, kalmar da ya ce wa al-Imam al-Busiri jahili ne, to wannan muna neman ta a malaman musulunci, waye ya faɗi wannan? In ma ka ce bai ce jahili ba, ya ce ba malami ba ne. Bari mu sake kunnawa, sannan mu zo da malamai su ƙaryata wannan maganganun, su tabbatar mana cewa al-Imam al-Busiri a cikin malamai a duniya yana daga cikin a'lam. Ba a ma kiran shi suna da al-Imam al-Busiri, sai an ce mishi asharaf, sunan da ake fara gaya masa kenan, saboda yana daga cikin malaman musulunci wanda suka fi kowa khallada a kowane zamani. Ba a taɓa zamanin da aka daina yayinsa ba, kuma ba shi da lokacin da za a ce sai fitina kaza ta zo za a nemo shi. A'a, ana cikin yaƙi al-Imam al-Busiri domin yaban manzon Allah yayi, ana cikin zaman lafiya al-Imam al-Busiri domin yaban annabi yayi, ana cikin tafiya al-Imam al-Busiri yaban annabi yayi, in an je Madina ba a daina al-Imam al-Busiri, Makka al-Imam al-Busiri, Maulidi al-Imam al-Busiri, baƙaƙen fata al-Imam al-Busiri. Shi yasa yayi wannan kasida mai daɗin gaske wanda aka yi ta, wanda yanzu zamu dan rera baiti ko da biyu ne daga cikin sa wanda yake ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa: Maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim.
مولاي صل وسلم
Da'iman abada
على حبيبك خير الخلق كلهم.
Maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير
الخلق كلهم.
أمن تذكر جيران بذي سلمي مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا
على حبيبك خير الخلق كل. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم
سلم دائما أبدا على حبيبك خير
الخلق كلهم.
يا خير من يمم الآفون ساحته سعيا وفوق متون العين كالرسم. مولاي صل وسلم
دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الأممي. مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم.
To bari mu maimaita maganan shi, Allah ya kara masa yarda. Da mu ɗauko yanzu za mu shiga cikin karatunmu, za mu tuntuɓi cewa shin maganan da shi wannan bawan Allah Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yayi, maganan ilimi ne yayi, ko maganan son zuciya ne, ko kuma maganan jahilci ne? Shin abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa? Menene malaman musulunci suka tafi a kayi? Za ku ji dai maganin sa, sannan mu koma wajen malamai. Muna kira daga yau har zuwa ƙarshen numfashinmu, daga ran da har ya janye wannan kalaman nasa, ya kawo malami ɗaya tak a musulunci wanda ya kira al-Imam al-Busiri ya jefe shi da rashin sani. Mu ji abin da ya faɗa.
Zai rubuta musu rahamarsa. Mai alburda, cikin alburda yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasab al-isyan fi al-qasam. Shi mawaki ne ka adamu,
A'udhu billah.
Mawaki ne ba malami bane.
Mai alburda, kamar da na sha faɗa, ba malami bane. Shi mawaƙi ne haka, yana zuwa yayi kwaram nan, ya roƙi mutane nan, yayi bara nan da sauransu. To amma kuma kamar yadda aka sani, duk wani mu'mini, duk wani musulmi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma zai so ya bada wata gudunmawarsa shi ma a ta ɓangaren da yake ganin ya ɗan ƙware a nan, ya bada wata gudunmawa ta soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa ya rubuta alburda din. An gane? Ba wai an ce laifi yayi ba da ya rubuta. Shi abin da zai iya yi kenan, yadda mai ilimi zai bada iliminsa, mai dukiya zai bada dukiyarsa, mai ƙarfi zai bada ƙarfinsa ya taimaki addinin Allah da shi. To shi kuma mawaƙi ne, saboda haka da wannan waƙen shi kuma zai bada tashi gudunmuwar. To amma kuma wani abin in ba ilimi sai ga mutum ya kafarsa ta zame.
To ku ji da Allah, wai kafarsa ta zame saboda ba ilimi. Ina ma kai irin na malamanka wanda suke nuna cewa a'a, aƙidarsa ce ba kyau, amma ba za su jefe shi da rashin sani ba. Ina ma da kai irin na malamanka, amma ka ce wai jahilci ne kake tuhuma shi da shi, kuma kowa yana yi, mai ƙarfi yakan yi ƙoƙari ya bada ƙarfinsa. To shi kuma mawaƙi ya bada waƙa, sa'a waƙar jahilci ne ke waƙa ko kuma ilimi ne? Kuma in jahilci ne ke waƙa, za mu ji ai baiti ɗaya ne ka ja, amma kare yadda kai wa'innan baitin, wallahi abun mamaki ne, abun kunya ne ga ɗaliban ilimi. Kuma duk ɗalibanka za su tabbatar da abin da muke faɗi, kai ma ka tabbatar da abin da muke faɗi. Amma abin da muke so a nan, kamar yadda muka faɗa yan uwa, shin yanda shi wannan bawan Allah ya zo, shi Dr. Sani Rijiyar Lemo, maganan da ya faɗa akan al-Imam al-Busiri, haka malaman musulunci suke ganin al-Imam al-Busiri? Mu je wajen malamai akalla mu ɗauko koda malamai 10 ne kaɗan, mu ji cewa wane ne al-Imam al-Busiri a wajensu. Abin da sa za mu kawo malamai kawai a nan don mu tabbatar wa mutane cewa babu wani malami mu'tabari wanda malami ne a musulunci, ba wai malaman ƙungiyanci ba ko malaman hayaniya ko makiya annabi, a'a, malami mu'tabari a musulunci da ya zo ce alburda jahili ne, ba samu wannan malamin ba. Idan kuma ya ce akwai, sai ya kawo. Kuma idan wani malami ya kasassaɓa ce shi jahili ne, za mu garo tayan jahilcin za ta hau kan malamansu, domin manyan kitatiman almajiran Ibn Taymiyyah, wanda kuma a duniyan taimiyyanci babu irinsu al-Imam Zahabi, duk almajiran al-Imam al-Busiri ne. Amma idan yanzu muka tafi, za mu ji magana na malami na farko wanda za mu kawo, shine za mu ɗauki muqaddiman al-Minahul Makkiyya wanda ya fi sharh hamziyya na al-Imam al-Busiri, wanda ɗaya daga cikin manyan malamai ya yi masa wannan sharhin. Shine babban malami ɗin nan yana faɗa mana cewa al-Imam al-Busiri radiyallahu anhu yace idan an ce al-Imam al-Busiri a fannin ilimi, yace al-Imam al-Busiri an kure magana a cikin fannin ilimi. Shi yasa ya fara da faɗin sa cewa wa ash'arul ulama'i, al-Imam al-Busiri ya kasance mafi shahara, yu'addu al-Imam al-Busiri imam ash-shu'ara. Al-Imam al-Busiri ana maganan shine jagoran duk wanda ya waƙa da larabci, jagoran wanda ya waƙa da larabci. Ka san jahilci ba ta yin waƙa da larabci. Wa ash'arul ulama, kuma ko malami ne yayi waƙa shine mafi sanin shi a iya waƙa. Gazirul ilmi, shine mai tarin wa ilimi, muta'addidul jawanibi, mai sassa daban-daban na bayani na ilimi, wato sassa na ilimi, fanni kaza ya sani, fanni kaza ya sani, ko kuma yayi a fanni kaza ya fanni kaza. Ishtahara bi mada'ihi annabawiyya allati ittasamat bi rasana wal jazala wa jawdat al alfazi wa bara'at an nazmi, fa kana misalan. Wannan wato yayi bayani akan ga irin baiwan da Allah ya masa, amma abin da ya mai da baiwansan sai ya fi ƙwarewa wajen yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da yazo gaba sai ya ce wa inna min ablagi ma madaha bihi Nabi sallallahu alaihi wasallama, mafi cikin abin da ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama min an-nazmi ar-ra'iq al-badi, shine gwanin cewa a cikin yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Amma idan mun taho wajen ɗaya daga cikin manyan malamai wanda ake ce mishi Ibn al-Imad al-Akari, wanda zaka ga shi ma yayi bayani akan wani ne al-Imam al-Busiri a fannin ilimi. Zaka ɗauki littafin nan Shazaratu Zahab fi akhbari man zahab na Ibn al-Imad al-Akari al-Hanbali, mujalladi na 7, shafi na 774, yayi bayani akan wane ne al-Imam al-Busiri tare da irin gwanintansa a waƙa da kuma yanda ake nuna masanan ilimi su yi ma yafe su. Idan mun zo kan a wajen wato ɗaya daga cikin manyan malamai, Shine Abdurrahman ibn Abi Bakar Jalaluddin Suyuti a cikin littafin sa Husnul Muhadara fi Tarihi Misra wal Kahira, shi ma yayi bayani akan wani ne al-Imam al-Busiri. Ya ɗan yi bayani kaɗan akan sa, shine ke cewa Ashraf al-Busiri sahib al-Burda Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad ad-Dallasi, sunan shi kenan, sunansa sunan manzon Allah ne, shi yasa ake masa wato lakabi da Ashraf, sunan shi Ashraf. Ya daga cikin ɗaukaka kawai ake sunansa shine ɗaukaka, Ashraf al-Busiri. Ashraf al-Busiri wannan sunan da ake gaya masa kina a wajen malamai. In ka dinga bibiya daga ana kawo irin su Hibatullahi al-Busiri, ana kawo waye waye, amma shi sunan shi Ashraf al-Busiri. Sahibul Burda Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad ad-Dallasi, wanda Maghribi al-asli ne, sannan kuma ya tashi a Busira, an haife shi a nahiyan Dallas ranar Talata da makamancin haka. Wa bara fi nazami qala fi al-Hafiz Fatuddin ibn Said an-Nas huwa ahsan shu'ara'i min al-Jazzar wal Warraq. Yayi bayani akan cewa min al-Jazzar wal Warraq, shi al-Imam al-Busiri gashi nan yana daga cikin mafiya gwanewa wajen yabo da waƙa a cikin ilimin Larabci. Domin kai ka san cewa a fannin Larabcin nan ake yin profesanci, a fannin Larabcin nan ake yin daktanci, a fannin Larabcin nan akan yi digiri. To a fannin Larabcin nan kuma a nan ne musulunci ya taru. To in aka ce maka kuma wannan shine mafi kwarewa da sanin fahimta a fannin Larabci a wajen waƙa da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka san jahilci ba ta yi. Don da jahilci na yi da ka ja baitin nan daidai, da baitin nan da ka ja shi daidai. Idan muka je gaba bayan al-Imam Suyuti, wannan wasu malamai ne nake kawa saboda a gurguje za mu sake koma wajen Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani. Shine al-Imam al-Asqalani wanda yake da sharhin Fathul Bari, ya yi littafi mai suna Imba'ul Gumri bi Abna'il Umri, wanda shi ma ya yi bayanin wane ne al-Imam al-Busiri. Idan mutum ya ɗauko Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, amma ya yi itirafi da wane ne al-Imam al-Busiri, bai ce ya soke shi ba, ya tabbatar da shi a cikin malamai. Sannan idan mun ɗauko a Sheikh al-Bajuri, al-Imam al-Bajuri, wanda ya bar duniya hijira na 1276, ya yi littafi mai suna Hashiya na al-Bajuri, wanda ya akan sharhin al-Burda, ya ɗauko baitocin nan ya yi magana. Amma abin da yake gaya maka akan wani ne al-Imam al-Busiri, sai yake cewa wa min ajalli shu'ara'i al-imami al-kamili al-humami al-alimi al-amili al-baligi al-adibi ash'arul ulama'i wa afsahul hukama'i. Idan ana so a faɗi wane ne al-Imam al-Busiri, sai ka tabbatar masa da wayannan sufan. Shine al-Imam al-Busiri, al-kamil, cikakke a ilimi, al-humam, wanda yake da himma, shugaba kuma, al-alim, malami, al-amil, mai aiki, al-baligh, masanin balaga, al-adib, masanin adabin Larabci, ash'arul ulama'i, yafi dukkanin malamai iya rabo. Sannan kuma wa afsahul hukama'i, duk wani mai fasaha wajen hikiman zance ya fi su gwanewa a cikin fahimta. A Sheikh Sharafuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri, kun ji sunan shi anan ma, shi din ne dai Sharafuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri. To haka idan mun tafi muka ɗauko At-Tufa fi Nashr Mahasin al-Burda, shi ma shafi na 18 ya kawo innan sufofin, ya tabbatar wa al-Imam al-Busiri. Idan mun ɗauko Sheikh Bassam Muhammad Barud a cikin hashiyar da ya yi alal Umda, wanda shi Umda fi sharh al-Burda, shi ma idan muka duba yayi bayani akan sharhin nan al-Busiri, yana cewa huwa imamu shu'ara'i wa sha'iru a'immatul ulama. Shine saboda yaban da yau manzon Allah tafi komai daguwa, to sai ake jingina shi da yabo manzon Allah. In kuma ka ce yabon annabi ko kira waƙa jahilci ne, ka ga wa Imam Hassan bin Sabit. Hassan bin Sabit bai daga cikin marawaitan hadisin manzon Allah. Hassan sahabi ne, amma abin da ya fi shahara, ya fi shahara da waƙa, bai daga cikin ma'ana mafiya yawan ruwayan hadisin annabi. Akwai hadisansa amma ɗaiɗaiku ne. Amma su Abu Hurairah sun fi shahara cikin yaban manzon Allah. Amma Abu Hurairah ka san bai kai Hassanu ilimi ba, domin Hassanu tun zamanin jahiliya malami ne, amma da me ya bayyana da iliminsa? Ƙwararre ne a fannin Larabci. A wannan lokacin menene ilimin? Ƙwararre ne a fannin Larabci. Musulunci ba bayan ya zo, Hassan ya ci gaba, ya hau kan wannan mimbarin na ilimin Larabcin, kuma annabi yakan saurare shi ya ji. Amma Abu Hurairah ya fi shi yawan hadisai. Abu Hurairah ya fi Sayyidina Abubakar yawan hadisai, ya fi Sayyidina Umar yawan hadisai, ya fi su suna nan da yawa cikin sahabbai. To idan haka ne, kana nufin cewa Abu Hurairah ya fi su ilimi ne saboda su ba su rawaito hadisi ba?
Domin da an fara magana ce ina maganan da akan hadisi, ina abin da akan Qur'ani, bayan yana da rubuce-rubuce wanda duniya ta sallamar da shi akan ilimi ne, almajiransa kuma sun cika duniya da ilimi, shi al-Imam al-Busiri din. To anan idan mun ci gaba yan uwa, gashi nan za mu ƙara gaba. Shi wannan babban malami shi ma tabbatar da cewa huwa imamu shu'ara, shugaban gwanayen larabci ne wajen yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sha'iru a'immatul ulama, shine mawaƙin shugabannin malamai, bal huwa al-farqadul wadda, kai shi tauraro ne mai haskawa. Wa sha'iru a'immatul ulama, bal huwa al-farqadul wadda allazi anara at-tariqa ila al-mada'ih an-nabawiyya, domin shi yana daga cikin wanda suka haska hanya a cikin yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharafuddin, kaji sunansa kenan, Sharafuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad ibn Muhsin ibn Abdullah ibn Sanhaj ibn Hilal Sanhaji al-Busiri. Wannan idan mun ɗauko al'umda fi sharh al-Burda na Ahmad ibn Muhammad ibn Hajar al-Haythami, shafi na 64, za mu ga abin da al-Imam al-Haythami ya takawa a cikin wannan magana. Haka idan mun ƙara gaba 'yan uwa, mu ɗauko littafin nan Kitabu Mu'jam Shu'ara al-Arab, shafi na 1453, an yi bayani akan wani al-Imam al-Busiri. Shine wanda aka haife shi hijira ne shekara 608. Yau barin al-Imam al-Busiri ya fi shekara 4000 da kusan 30. Haihuwan al-Imam al-Busiri 4000 da kusan 30 haihuwansa, ai 400 afu, ai 800 da kusan 30, ai mun afuwa, 800 da kusan 30, 800 da kusan 30 haihuwan al-Imam al-Busiri. Amma Sani Rijiyar Lemo da mu da kai muna shan numfashi ɗaya ne. Amma da yau zan faɗi maganan da kaga al-Imam al-Busiri, wallahi taqumu dunya wala taq'ud. Da yanzu da ka ji gobe almajiranka suna ta cewa an yi rashin kunya, an yi rashin kunya, bayan idan har rayuwa ne muna tare da kai. Amma ni ba zan gaya ma wannan kalmar da kaga al-Imam al-Busiri ba. Wannan yana nuna tarbiyya kake karantarwa ɗaliban da ke gabanka, kana koya musu zagin malamin da ya bar duniya kusan shekara 800, kusan shekara 800, wanda kuma ya yi hidima addinin musulunci, kuma almajiran gaban kan nan sai an yi da kyar a samu wanda zai kawo amma sai kaɗan a cikin su. Tun da gashi a cikin masallacin kake karanta alkur'ani kake cewa waja'alna laila subata, kuma babu wanda ya maka gyara, babu wanda ya maka gyara a ciki. Waja'alna laila subata kake karanta alkur'ani a haka. Amma al-Imam al-Busiri baitin da kake so na cewa shi jahilin ne, baitin ma ka kakkarya ta, ka bata ta. Kuma za mu zo kan baitin, za mu tabbatar, mu danna murya, kowa kuma ya ji yanda ya faɗa, ya ji yanda ya fassara, mu kama jan larabcin, mu kama fassara. Kuma mu ba za mu ce maka jahili ba, amma mutanen da suke saurara za su gane shin wanda kake so ka ce wa jahili dan ka rushe ban manzon Allah shine jahili, ko kai ne da kake so ka jefe shi ka jahilci abin da yake faɗi. Wannan shine kai abin da za mu yi insha Allah. Idan mun je gaba malamai, shi za mu ɗauko a cikin Mujam Shu'ara al-Arab, za mu ga an faɗa mana Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad ibn Abdullah Sanhaji al-Busiri al-Mishri Sharafuddin Abu Abdullah. A ilimi abin da ake gaya masa kenan, Sharafuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id, sunan al-Imam al-Busiri kenan. Sha'irun Hasanu Dibaja Malihul Ma'ani, wanda nisbatu ila Busira min amali Bani Yusuf bi Misra, wanda ya kawo bayaninsa da irin iliminsa da irin gwarzantakansa a fagen ilimi da yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta a wannan zamanin akwai ɗaya daga cikin manyan malamai wanda shi ma ya yabi al-Imam al-Busiri, wanda ake ce mishi Ibn Shakir al-Kutubi, a cikin Fawatul Wafiyat, yana yin wato al-Wafayat, Fawatul Wafayat ma al-Imam Safadi, kamar yana kawo abinda al-Imam Safadi bai ci ko da su bayanin su ba, to shine ke kawo Fawatul Wafayat. Daga ciki ya kawo bayani akan wane ne al-Imam al-Busiri, yana faɗin cewa ga irin baiwan da Allah ya masa da gwaninta a fannin ilimi. Ƴan uwa, a iya nan idan kuka koma karatun da muka yi na wato Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, karatu na 5, mun yi bayanin al-Imam al-Busiri da almajiransa. Amma kasancewar lokaci yasa ba za mu sake shiga zuwa ga wannan ko dan mu wasa'a ba. Muna son karatunmu a zaman yau mu fi karkata wajen shin kalmar tuhuman al-Imam al-Busiri da jahilci da shi wannan bawan Allah yayi dan an naɗa mai rawanin dakta, shin shine jahilin ko al-Imam al-Busiri ne bai fahimci ilimi ba, ko shine bai fahimci ilimi ba? Kuma shin mu da mu kawo ra'ayinmu ne ko za mu kawo dalili ne? Wannan abun yan uwa abu ne wanda yana cin rai. Ka kalli mutum wanda a ilimi bai kai alli tsayi ba, ya kalli bishiyar rimi a fagen ilimi wanda giginya ce mai bada inuwa wa na waje, sannan kuma dirimi ne wanda yake dirkakar da na gida su sha iska, sannan kuma ya kalle shi ya ce wannan ba shi da ilimin komai. Wannan abin da cin rai a cikinsa. Kar ku yi zaton mun yi zafi ne dan wai al-Imam al-Busiri. Mun fahimci yanda aka nufa ne da gaske. Albani ya yi iya ƙoƙarin irin wa'innan abubuwan a cikin karatuttukansa, amma bai tuhumi al-Imam al-Busiri da jahilci ba, sai dai ya tuhume shi da wani aƙida wanda a karatunmu, a cikin karatun da muka yi na Albani, mun tattauna wasu masail da Albani ya kawo a kansa, kuma haka wannan da izinin Ubangiji muka tabbatar da shi Imam al-Busiri ne yake kan daidai. To yaya ga wanda kuma yake Kano, kuma yana magana da Hausan, yana kuma ƙoƙarin ya ja Larabcin, yana karyata, zai kalli babban malami irin al-Imam al-Busiri ya nuna jahili ne? Duk yaban da duk duniya suka haddace, wanda na tabbatar muku hatta malamansu sun tabbatar a duniya a yau babu wani littafi da yake da rawaji, duk littafin da duniya ake karanta shi irin Alburda. Littafin da a duniya a yau bayan Alkur'ani ya samu sharhin malamai saboda ya burge su, sun ji daɗin shi irin Alburda. Domin Alburda an ma a adadin wanda suka yi sharhi, wasu ma ba sharhi suke ba, wasu takhmisi suke yi, wasu musabba'at suke mai da shi, wasu muhammasat, wasu murabba'at, kowa da irin abin da yake wa Alburda. Amma kuma har yanzu sai a ce a nan Kano, a cikin Najeriya, wanda a ilimi gashi yana karanta waje annan laila su bata, amma kuma shi yake cewa shi jahili ne. Amma ba ni son mu je ga wannan, za mu ɗauko maganan shi al-Imam al-Busiri, sannan kuma za mu tabbatar, sannan za mu ɗauko maganan da shi wannan malamin yayi, shi ma masa adalci. Shin maganan ka Dr. Sani Rijiyar Lemo haka ne? To idan maganan Dr. Sani Rijiyar Lemo ta tabbata yanda ya faɗa haka ne, to ma mun yadda al-Imam al-Busiri bai da ilimi. Amma idan bata tabbata ba, to mu kuma muna faɗa maka kai ne ya kamata ka koma ka ƙara karatu dan ka gane malaman da suka gabata. Na'am, mu ji maganan da yake faɗi.
Shi yana ganin yayi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa, ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai maka. To kada wanda yafi kowa laifi shi zai fi samun rahama. To shi kuma Allah yana cewa fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. To shi kuma ya ta'ti ala hasabi al-isyan. Kaga in muna son rahama kenan a yadda yake nuna, to mu ta saban Allah kawai sai mu samu. Shi a tsammanin sa haka ne, amma ba haka bane.
La ilaha illallah. Dan Allah ku ji, ku ji Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, yaushe wuyan ka yi kaurin da har zaka ce wa al-Imam al-Busiri ya karanta Larabci ma ga abin da yake so faɗa bai iya ba? Al-Imam al-Busiri wanda duniya sun yarda cewa adibi ne, ina ma ka ce ka kama shi a wani fannin, amma ka kama shi a fannin adabi ga a tsammanin sa yanda yake so ya faɗi, amma ba haka bane. Balle kuma ka masa fassarar zalunci, kace yana nufin wai jama'a su je su yi ta saban Allah irin yadda ake yin sharruka wa shehunan mu. A kalli bawan Allah wanda ya rayu wajen koyar da mutane su bi Allah su bi annabi, sai a mai kazafi a ce ya ce ai duk aje ai ta saba ma Ubangiji ne. To bari ku ji wannan maganan da wato shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya faɗa. Wannan maganan ta saba da waƙi'i, kuma ga kurakurai da zamu fara kawowa wanda zamu tabbatar muku cewa Sani Umar Rijiyar Lemo shine bai da sani a wannan fannin. Al-Imam al-Busiri ba jahili bane, ba mara ilimi bane. Shi Dr. Sani Rijiyar Lemo shine abin da bai sani bai shiga. Kuma wallahi wannan abun ba kuskure nake so in yi ba. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo malami ne a jami'a, amma yana fanni ne na Islamic Studies. Ya ɗauki wannan baitin ya shiga wajen malaman jami'a. Wannan abubuwan da nake je wajen malaman da suka san ilimin Larabci, domin shi anan yanzu ba za a tambaye shi ba, domin fassaran kalmar ma bai fassara ta daidai ba, jan bakin bai ja ta daidai ba. Kuma a haka yake so ya tuhumi malamin da shi bari'un ya kubuta akan wannan, kuma wanda yake a fannin ilimi kwararre ne. Amma bari mu fara kama daga farko yan uwa, bari ku ji abin da ya faɗa. Bismillah.
Gudunmuwar. To amma kuma wani abin in ba ilimi sai ga mutum ya kafarsa ta zame. Shi yana ganin yayi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba.
Wannan baiti yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gurgudan laifinka gurgudan rahamar da zai baka. To kada wanda yafi kowa laifi shi fi
To ƴan uwa
zai fi samun rahama. To shi kuma Allah yana cewa fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. To shi kuma yana cewa ta'ti ala hasabi al-isyan. Kaga in muna son rahama kenan a yadda yake nuna, to mu ta saban Allah kawai sai mu samu. Shi a tsammanin sa haka ne, amma ba haka ba ne.
Allah. Wato Allah saka maka da alkhairi kai ma. Wai shi a nan yana so ya adalci ne. Adalcinsa shine wai yana so ya shi a iya fahimtarsa da ke shi malami ne, ya gane larabcin cewa kuskure ne, kuma ya gane maganan kuskure ne, amma bari ya nema wa al-Imam al-Busiri mafita, sai ce a tsammanin sa haka ne amma ba haka ba ne. Sai da ka san baka san abu bai kai ta tsammanin haka ne alhalin ba haka ba ne. To yan uwa, bari in kawo daga farko. Nukudan mu na farko a nan. Akara kalla wannan baitin ba a karanta ta daidai ba. Jan larabcin kansa an ja shi ba daidai ba. Domin na farko ka fara da cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Sai ka fara da la'alla rahmati rabbi, duk da ka gyara ka ce rahmata, abin da mutum ya gyarawa ba a kama shi a nan, wannan ka faɗe shi daidai. Sai ka ce ta'ti ala hasabil isyani fil qasami. Wannan kalman da ka faɗa, da ka san me ka faɗa, karanta shi da kai, da ka sani, da ka san cewa kai babban kuskure. Ta'ati ala hasabil isyani fil qasami, sai ka ce wai fil qasami, bayan shi al-Imam al-Busiri cewa fil qisami. Abinda ka ce shine Rahman Ubangiji na, kai ka ce fil qasami cikin rantsuwa, shi kuma ya so ce fil qisami cikin rabo. Al-qasamu rantsuwa ne, al-qisam shi kuma rabo ne. Shi kisam jam'i ne na kisma, shi kuma kasam shi kuma masdari ne na rantsuwa. Dama a wajen malamai kalmomin ga yanda suke. Asalin kalmar fi'ili ne na kasama. Wato idan an ce kasama a lugar larabci yana zuwa da ma'anoni ne guda biyu. Ma'anansa na farko shine ma'anan kasama min al-qisma, at-tafriq wa at-tawzi', ka ɗauki abu ka rarraba, shine abin da shi al-Imam al-Busiri yake faɗi. Idan an ce kasama ya raba, idan ana so a ce yana rabawa sai a ce ya kasimu, yana rabawa. Idan kuma ana so a ce ka raba sai a ce iqsim, ka raba. Amma idan ana so a ce rabawa kamar yadda ya faɗa a baiti sai a ce qisam, rarrabawa, qisam, ba za a ce ƙasan ba. Wannan shine masdari na kasama, yaqsimu, iqsim, qisam. Ba za a ce ƙasan ba, kamar yadda ka karanta la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ati ala hasabil isyani fil qasami kace. Inda kuma ka ɗauko ka da ga hina yaqsimuha, yaqsimu shine mudari'in qasama, yaqsimu qisam, ba kasama yaqsimu qasam ba ne. Domin idan kasama in har kasami ne sai da ce kasama yuqsimu qasami, da a ce la'alla rahmata rabbi hina yuqsimuha, domin daga aqsama ne yuqsimu. Domin in rantsuwa ne fi'ilinsa mudari'insa sai a ce yuqsimu. To kaga a nan ka ce ka kawo mudari'insa a matsayin la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Yaqsimu shine fi'ilin mudari'i na qasama qisma. To idan kuma masdarinsa ne fa ta'ati ala hasabil isyani fil qisami, kai kuma koma ka kawo masdarin kuma qasama yuqsimu qasami. Ku fahimci wajen, wato waje guda a wannan jan kawai, jan baitin kawai waje biyu ne wanda a fannin tasrifi ya ɓata ma'anan baitin kwata-kwata ma bai sani ba, kwata-kwata shi ma bai sani ba. Kamar yadda kace al-Imam al-Busiri rashin sani ne, to ni ma a nan na gaya maka wannan kalman, amma ayi haƙuri. Dalilinsa shine gaba kar ka sake haka. Idan da a ce kai ladabi wa ilimi, da ka zo ka ja baitin ka ce Allahu alamu, ban gane me al-Imam al-Busiri yake nufi ba, ko ban ɗauka a gaban malamai ba, ko kuma na ɗauka a gaban malami amma malamin ni bayanin na manta. Waye ne zai ce kai laifi? Dole ne ka san alburda? Ba dole ba ne. Ai kai ƙoƙari ka san wasu ilimin. Amma illan malaman yanzu, musamman malaman bakaken fatan nan, Wanda suke shiga Larabawa su leko su dawo, kawai kaga malami ya dawo ya ce ya san komai, har yana kallo yana hararo Larabawan farko irin su al-Imam al-Busiri yana zagin su. To anan la'alla rahmat rabbi hina yaksimuha ta'ti ala hasab al-isyani fil qisami ba fil qasami ba. Wannan kuma haka idan ka koma wajen maraju na malamai zaka ga wannan maganan. Idan ka koma Ibn Manzur, Lisan al-Arab na Ibn al-Manzur, da ka gani Ibn Manzur a madda na kasama zai maka wannan bayanin. Al-Imam Az-Zabidi a cikin Tajul Arus shi ma maddan kasama zai maka wannan bayanin. Majma'ul Lugha al-Arabiyya, al-Mu'jam al-Wasit, da ka gani a madda na kasama, fi'ili na kasama yaqsimu qisami ne, bara a ce kasami ba, sai dai kisma kenan, domin wannan yana ma'anan at-tawzi' wa at-tafriq. Amma wancan da ka kawo shi, idan muka koma wajen littattafan malaman lugha za mu ga shi ne a Ibn Manzur a cikin Lisan al-Arab din shi ma ya kawo, sannan Fairuza Abadi a cikin Al-Qamus al-Muhit madda na kasama shi ma ya kawo, Al-Mujam al-Wasit ma madda na kasama sun kawo. Zaka ga shi kuma abin da ke cikin sa shine kasama yuqsimu. Idan ka ce kasama sai dai ka ce yuqsimu, sannan kuma ka ce aqsim. Kasama yuqsimu aqsim, sai ya zamto kasama yuqsimu, da ka ce aqsim sai ka ce qasami. Qasami shi ne zama masdarin sa, amma ba zai zama qisami ba kuma shi kuma sai da kai kuma ka kawo mukhalada, ka cuɗanya wancan da wannan a wajen da ba wajen zaman su bane ba. Idan da al-Imam al-Busiri yana nufin qasami ne, to malamai ku ji, dole sai dai ya ce la'alla rahmatu rabbi hina yuqsimuha, kuma ta canza ma'anan baitin ta koma rantsuwa. Shi kuma yana so ya ce hina yaqsimuha ne, kamar yanda kai da kanka ka faɗa haka. Ta'ati ala hasabil isyani fil qisami, sai ka ce fil qasami, masdarin da zaka bayar masdarin rabawa ya kawo masdarin rantsuwa. Fil qasami, al qasamu shine rantsuwa, al qisma shine rabo, jam'insa kuma qisam shine ka kawo rarraba, an rarraba abubuwa da yawa. Wannan shine abin da za mu ɗauka a wajen malamai. Misali daga cikin amsalan da suke bayarwa, zaka ce kasamar muallimu aljawa'iza baina tullab, malami ya rarraba wato shahada tsakanin ɗalibai, ma'ana raba musu wane yayi na kaza, wane yayi na kaza, an ba mu kowa sakamakon sa. Sannan amma idan wancan ne, to shi kuma zaka kawo kamar ka ce kasamar rajul annahu sadiqun, yaron nan yayi gaskiya, ya rantse shi mai gaskiya ne. Kaga duka kasama ne, a amadin su kasama ne, amma a mudari'in su kasama mai rantsuwa za a ce kasama yuqsimu, amma idan kasama mai rabawa ne a ce kasama ya kasimu, amma masdarin sa fa sai a ce kisman shine rabawa, kasman kuma shine rantsuwa. Wannan shine bambancin su, wanda malam anan kai kuma kafanka ya faɗi, ka turnike ka faɗi, amma kuma kana tuhuman hamshakin ginshiki a larabci, wanda larabci yanzu ana so a tabbatar da ita da shi ake tabbatarwa. Malamai ma bari ka ji, ko da a ce to ai wannan ko da kuskure ne, ai ga abin da ake nufi, to malamai ma sun tafi akan cewa in rantsuwa ne an fi son a kawo shi a kasama, kamar yadda Allah ke cewa fala uqsimu uqsimu bi rabbi. To kaga ana so a kawo shi a masdari na a kasama yuqsimu din, a kasama yuqsimu din, in rantsuwa ne anan aka fi so, anan aka fi bukata. To wannan yan uwa shine kuskuren sa na farko, kamar yadda mun faɗa Ubangiji ya ce fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. To idan wannan kuskuren sa na farko ne, anan kawai kalman farko da ka karanta larabcin nan ka bata ma'anan. Kuma ƴan uwa ku maimaita ku ji abin da na faɗan nan haka yace, kar ku ce ni ne na canza ma'anansa. Yana cewa fil qasami, shi kuma fil qisami ne. Bari ku ji. Kuma kalma ɗaya, wasali ɗaya in ka faɗa ka ɓata larabcin, kamar yadda ka ƙi kai wa malamin adalci shehi guda, to kai ma ba za mu maka adalci ba matsayin ka na muridi, almajirin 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 almajiran almajiransa, domin Imamu Zahabi almajiransa ne. Bari ku ji.
To wannan baitin yana cewa la'alla rahmatu rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha.
Babban malam.
Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fil qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka. To kada wanda yafi kowa laifi shi zai fi samun rahama. To shi kuma Allah yana cewa fasa'aktubuha.
Amma sake koma wannan kalmar nake so ku tabbatar.
Yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fil qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka. To kada wanda ya laifi zai fi samun rahama.
Allah ku ji uwa, Kada ku ce na canza masa, in maimaita fil qasami yace, bari mu sake ji.
To shi kuma Allah yana cewa shi yana ganin yayi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To mai dukiya zai ba dukiyarsa, ha?
Mai ƙarfi zai ba da ƙarfinsa ya taimaki addinin Allah da shi. To shi kuma mawaƙi ne, saboda haka da wannan waƙen shi kuma zai ba da tashi gudunmuwar. To amma kuma wani abin in ba ilimi sai ga mutum ya kafarsa ta zame.
manyan malamai,
Shi yana ganin yayi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba.
Allah akbar.
To wannan baitin yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha.
Yaqsimuha ne.
Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka.
Fil qasami, kun ji yanda yace kenan fil qasami. Saka wannan abin da ka faɗa malam kai na farko anan ka ce dama idan mutum jahili ne kamar yadda kaga Alman Busiri zai gama magana yana ganin yayi ƙoƙari, amma sai a zo a ce mishi ba daidai kai ba. To wallahi kai ma ba daidai kai ba, ba daidai kai ba, wallahi ba daidai bane. Wannan jan hankalin da muke so mu isar maka shine ƙoƙarin bibiyan aibin masoya annabi, masu yaban annabi, wanda duniya ta sallama musu, zai kai ka zuwa ga ka tona wa kanka asiri. Allah taimake mu. Abu na gaba yan uwa shine fassaran baitin. Tun daga yanda ya fara fassaran la'alla rahmata rabbi, to kalmar la'alla mu yi underline ɗinta shi ma fassaran bai fassara ta ba. Idan kuma ya fassara da mu tambaya a wani ma'ana ne, wani ma'ani na la'alla, ka kawo mana ma'ani na la'alla. Wannan tambayoyi ne, babu zagi, babu cin mutunci yan uwa. Ana shan ruwan sanyi ma za a yi, in ma a kawo ruwan sanyi dan mu sha ruwan sanyi. Ana shan ruwan sanyi, ruwan sanyi za a yi. A ku bari, ku bari. Ana shan ruwan sanyi za a yi. Nishaɗin mu shine ruwan sanyin mu. Abin da muke magana anan shine ku maimaita jin fassarar kalmar la'alla da ya zo fassara a wajen. Ai mutum shi ma bai ji wannan ba, an ce shi ma ba zai ji wannan ba. Bari mu ji.
Kafarsa ta zame.
Kafansa ta
Yana ganin yayi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka. To kada wanda yafi kowa laifi shi kusa zai rahamar.
Ku ji fassaran yanda ya fassara, ba wai bakin ba yanzu, tunda mun gama da maganan baki a yanzu, ku ji fassaran yanda ya fassara.
Ubangiji lokacin da zai raba ta ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka.
Kalmar la'alla da ya zo a nan, shi babban malami abin da ya ce wai la'alla tana nufin ina tsammani, ba haka ya faɗa ba? La'alla rahmata rabbi, sai ya ce wai ina tsammani ko ina zato ne ya ce. Bari mu sake ji, ina zato ne hala, ku yi haƙuri, ni na fasara daidai ne ashe.
La'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba.
Wannan kalman tsammani da ya ce shine maganan. Shin la'alla ta nufin tsammani ne? Duk da cewa nan Hausa ne, idan Kanawa suna nufin fata shine tsammani. La'alla a wajen Larabawa yana ɗaukan ma'anoni ne guda, guda, guda huɗu ga sunan. Idan muka koma wajen littafin malaman Larabci, za mu gani tun daga kan littafin Alkitabu, amma mu ɗauko Mugunin Labib an Kutubil Arib na Ibn Hisham al-Ansari, mujalladi na farko, za ka ga menene ma'ali na la'alla. Na farko at-taraji, shine raja'i. Raja'i kuma ba tsammani bane, fata. Fata, ina fata, ko fata shine tsammani. Fata, ina fata. Sannan kuma al-ishfaq, kaman ana kawo shi a wajen tausayi, sannan ana kawo shi a wajen at-ta'lil, ana kawo shi a wajen illa, sannan ana kawo shi a wajen at-tawaqqu, ana kawo shi a wajen kana jiran wani abu ya faru, sannan ana kawo shi wajen al-ikram, ana kawo shi a wajen at-taqrib. To shi anan al-Imam al-Busiri taraji yake yi. Al-Imam al-Busiri nashi taraji yake yi. Kai kuma da ka tashi sai ka mai da shi tsammani, shi kuma yana fata ne. A Hausa ma kalman la'alla a wajen shi ya ɗauki la'alla ne bi ma'anar taraji. Kai kuma da ka tashi sai ka ɗauko ma'anan tawaqqu, duk da kuma tawaqqu ɗin ba'id ne a cikin ma'anoninsa. Ma'anonin la'alla in ka kawo shi a matsayin tsammani to tana nufin tawaqqu'i ne, shi kuma yana nufin raja'i ne.
Al-Imam al-Busiri raja'i yake nufi, wanda dukkanin malamai da suka fassara haka suka tafi a fassaransa. La'alla rahmata rabbi shine wato la'alla ta yiwu rahmata rabbi, raman ubangiji na, ina fatan shi. Kai kuma kawo shi a ma'anan tawakku'i, shi kuma yana kawo shi ne a ma'anan taraji. To wannan a nan fassaran baka fassara ta daidai ba, kuma kana faɗa kana dariya, mu ma muna faɗa muna dariya. Amma idan ka wannan aje a ɗauko wani ma'anonin za a same shi. Dama ana kawo shi ne taraji, ana kawo shi ne tawakku'i, sannan ana kawo shi ne na ikrami, ana kawo shi na ta'lil, ana kawo shi na takrib. To wanda ka ɗauko shi la'alla na taraji ne ba na tawakku'i ba ne. A wannan fasaran la'alla rahmata rabbi, ina fatan rahmar ubangiji na, hina yaqsimuha, lokacin da zai raba ta, ba yuqsimu ba, hina yaqsimu, hina yaqsimuha, lokacin da yake raba ta. In ka ce yuqsimu, yanda yake rantsuwa akan ta. Ta'ati takan zo ala hasabil isyani, gwargwadon saban da mutum yayi wa ubangiji, gwargwadon da mutum ya saba wa ubangiji. Fil qisami, sai kai kuma kace fil qasami, cikin rantsuwa. Allah sauke. Fassara na biyan uwa, kuskure na biyu da malam yayi, shi babban malami, kuskure na biyu da yayi a wajen la'alla shine da ya zo fassarawa, bayan ya ce la'alla ya fassara ta a matsayin ina tsammani, to sai kuma sai ya sanya ma'anan sai ya ɓata ta, sai yake cewa shi wannan al-Imam al-Busiri ya ce yana fatan, haka ya ce ko? A yana tsammanin ramin Ubangiji lokacin da ake raba ta, to za ta zo gwargwadon zunubi. Yana tsammanin za ta zo gwargwadon zunubi. Sai shi kuma sai ya ce yana nufin aje a yi ta zunubi kenan. A'udhu billahi. Malam, in ka karanta Alburda kai haƙuri, babi guda fa yayi akan zargin duniya, babi guda yayi yana irin zargin duniya akan zuhdu da gudun duniya, yana irin faɗin zuciya mai taurin kai, yana cewa ka saba wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma mahadaka nusha fattahimi. Yace ka saba wa ranka ya kai dan uwana, wa shaytana, shaytan ma ka saba masa, wa asihima, kada ka yadda da rai ko shaytan, dan Allah in ai kai adali ne. Sai kuma ka zo ka ce wai a nan ya ce aje ai ta zunubi, ya ce aje ai ta zunubi. Abu ɗaya ne akan Allah baka sani ba kawai, da ka karanta babin farko da ka gane cewa la'alla a nan da yake magana taraji ne, kuma fassarar da kai mummunan fassara ce, wanda ya yi babi guda na zuhudu da gudun duniya, yana faɗin cewa wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahada kan nusa fattahimi. Ya kai dan uwa, ka saba wa rai wa shaytana, duk abin da rai ya kawo maka na saba wa Allah ka bi shi, shaytan duk abin da ya kawo maka na saba masa, na saba wa Allah kar ka yi, wa asihima ka saba musu, wa in huma mahada kan nusa, ko da sun tsananta maka yi kaza yi kaza, fattahimi, ka tuhumci ranka, kakkai kakkai dan uwa. Wan nafsu kadifli in tahmilhu shabba ala hubbir rida'i hubbir raba'i wa in tuftimhu yanfadimi. Yayi bayani akan wa'innan halayen zuciya, yana magana akan irin malli bi raddi junahim, malli bi raddi jumahim min ghawayatiha kama turaddu jumahul hayl bil lujami. Yana ce ina da zan iya in fi ƙarfin raina, wa zai iya riƙe min linzamin zuciya na da raina daga taurin kanta, kamar yadda ake jan linzamin doki idan ya tunkari waje, to ya zan yi nima in ja linzamin zuciya na dan kar in saba ma Allah. Yana magana da mutane, kai kuma ka fara yin maganganu daban-daban, ka fara yin maganganu daban-daban. Allah ya sauke. Ƴan uwa, mu je magana na gaba. Wannan kun ga a nan farko fassaran da yayi ya mata fassara ta zalunci, wanda wannan fassaran kwata-kwata bata hau kan ma'anan da ake nufi ba. Idan mun tafi gaba, abin da yanzu nake so na yi, kada na gama maganganu a ce a to ai ni ne kawai na faffaɗa, me malamai suka ce, yaya malamai suka fassara, malaman da suka fi ni sanin larabci, kai kuma sun fi ka sanin larabci, duk duniya ta shaida sun fi ka sanin larabci, ba su mata wannan fassaran gatarin ba, fassarar rashin sani, to ba haka suka yi ba. Dan yanzu zan iya gama bayani na kawo na halala abun i'rabiyan, balagiyan, arudiyan, na iya bayanin da zan yi da shirin da zan yi, in kawo shi qur'anan ko kuma kitaban wasu sunnatan, in kara maganganun, wani ya ce a bai gamsu da ni ba dan ni ba malami ba ne a wajen shi, kamar yadda kai ma ba malami ba ne a wajen wasu, wanda kuma ni suna gani na malami ne. Saka wannan babu gubar, la iskala wala gubar alaihi. Amma abin da nake so in tabbatar maka shine Mu koma wajen malaman duniya, me suka fahimci wannan kalmar da shi? Yanda kawai ka shararo ta kace kawai wai bai sani ba, har kana dariya. Ku sake jin yanda yake yana dariya, sannan mu danna malaman duniya su danne shi da bayani. Ku ji wannan bayanin, ko da afuwan da Allah ba su danne shi ba, su mai bayani. Yawa, su mai bayani.
Mata Yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fil zai rubuta musu rahamarsa.
Da Allah ku ji.
Mai alburda, cikin alburda yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyan fil qasam. Shi mawaki ne ka adamu, mawaki ne ba malami ba ne. Mai alburda kamar da na sha faɗa ba malami ba ne. Shi mawaƙi ne haka yana zuwa yi kwaram nan ya roƙi mutane nan ya yi bara nan da sauransu. To amma kuma kamar da aka sani duk wani musulmi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma zai so ya ba da wata gudunmawarsa shi ma a ta ɓangaren da yake ganin ya ɗan ƙware a nan.
Gaskiya ne.
Ya ba da wata gudunmawa ta soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya rubuta alburda ɗin. An gane? Ba wai an ce laifi yayi ba da ya rubuta. Shi abin da zai iya yi kenan, yadda mai ilimi zai ba da iliminsa, mai dukiya zai ba da dukiyarsa, mai ƙarfi zai ba da ƙarfinsa ya taimaki addinin Allah da shi. To shi kuma mawaƙi ne, saboda haka da wannan waƙen shi kuma zai ba da tashi gudunmuwar. To amma kuma wani abin in ba ilimi zai ga mutum ya kafarsa ta zame. Shi yana ganin ya yi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fil qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka. To kana wanda yafi kowa laifi shi zai fi samun rahama. To shi kuma Allah yana cewa fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun.
Allahu akbar.
To shi kuma yana cewa ta'ti ala.